Duk wanda yake kyamar su ko yake jin haushin su, to ya binciki kansa a cikin wannan aya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Li yaghiza bihim al-kuffar.
Ma'ana ba mai kin su yaji yana jin haushin su.
Sannan sai rufe ayar da cewa wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima.
In ba kafiri ba. Gaskiya ne.
Mun yi bayanin wannan min din kuma kwanakin baya ma na ji wani shiri da shi ma wani dan uwa ya ƙoƙari ya cikakken bayani cewa ba wai ana nufin wani yanki nasu ba, ai da wani yanki ne da ba ɗauko yabon su tun da farko ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne, gaskiya ne. Da sai
Da ba a ce Muhammadu Rasulullah, sai a ce wa ba'dul ladina ma'ahu ko wa min alladhina ma'ahu.
yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne, sai a sake yaki cewa din ba.
To wannan alkawarin da Allah ya musu da aljanna ya nanata shi wurare ba su da iyaka cikin Qur'ani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ubangiji ya yaba musu da musuluntar da suka yi, ya yaba musu da imani da gaibi da suka yi, ya yaba musu da hijira da suka yi, ya yaba musu da jihadi da suka yi, ya yaba musu da sadaukarwa da suka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Haka.
Lakin rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim, kuma ya faɗi dalili ce fi sabilillah.
Wa anfusihim. Gaskiya ne.
So babu wani wurin da Alƙur'ani ya magana sahabbai face sai ya faɗi abin da ke cikin ransu alheri ne.
Gaskiya ne.